روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ma sauraro ba su manta ba, a darasinmu na baya a cikin littafin nan mai albarka, littafin Fiqhul Muyassar, a darasinmu na baya muna magana kan abun da ya shafi annajasat, wato muna magana kan abun da ya shafi najasa. Muka ga kaɗan daga ciki akwai fitsarin ɗan adam da bayan garinsa, da kuma abun da ya shafi jinin haila, mazi da madi, da kuma abun da ya shafi mushe. A yau kuma za mu tafi akan kai tsaye dangane da abun da ya shafi na takwas, wato shine jildul mayyiti qabla dabr, wato fatan mushe kamun nan a jeme shi, shi najasa ne, amma idan aka ga ka jeme shi, shi wannan bai zamanto kuma najasa ba. Qala Sheikh Albani, Albani rahimahullah ya yi magana a cikin littafinsa wadda yake magana cewa qad qama dalilu ala najasatil jildil mayyit, dalili ya tabbata kan cewa fatan mushe najasa ne, fi ahadisin kathira, a cikin hadisai da yawa. Wal ma'rufu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam idza dubiga illa, ya ce sai dai kawai abin da ake nufi cewa idan an jeme shi, amma da zarar an ga an jeme shi, shi wannan fata bai zamanto najasa ba. Shi yasa da wannan mutum zai iya ya sallah da bel idan dai jememmen fata ne, ba shi da wani damuwa a kai, bai da damuwan tambaya cewa wannan bel ɗin mushe ne ko ba na mushe ba. Qala Sheikh bin Baz, Ibn Baz, Allah ya kara masa daraja, yana daga cikin manyan malamai magabata. Allah ya masa rasuwa, shekarun ba su yi yawa sosai ba kamar yanzu. Yake cewa waktalafa fi ihba ma la ya'kulu lamuhu, yana magana kan cewa dabban da ba a cin namansa, shi ko meye hukuncinsa idan aka wannan nashi aka je mai fatansa, shin ya zama to mai tsarki ne ko bai zama mai tsarki ba? Saboda hadisin da aka cewa idza dabaga amul li jami'il julud hatta juludul sabagu, ya ce dan hadisi na magana akan gaba ɗayan wato dabbobi ne, har da waɗanda suke dabbobi masu farce. Wakila annahu khasatan bima ya akulu lahamuhu, wasu malamai kuma suka ce a'a, wannan sharaɗi na jima akan dabba da ake cin naman su ne kawai. Sai ce wal ahsanul aqwal, magana wanda yafi inganci, wal aqrabuha, kuma wanda yafi kusanci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa athar, wanda yake kuma shine mai tsarki, annaha idza dabaga khasa ma ya akulu lahamuhu, wanda kawai ake cin naman su ne ake magana akan wannan. Wa in kana alqaulul akhir aqwa, duk da cewa dai maganar da aka yi na farko cewa kowane dabba ne, ko ana cin naman sa ko ba a cin naman sa, idan aka je mai fatan sa, dabba na wannan fatan ya zamanto mai tsarki. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce na tara, mala yake cewa aljallala, wato idan aka ce aljallala, wa hiya dabbatu allati ta'kulu alqadara, ita ce dabba wadda take cin kazanta, kamar dabban da take cin kashi, kamar agwagwa da kuma kaji wanda suke rayuwa a gida. Idan dabba ta kasance tana cin kazanta, sunanta najasa. To yaya za a yi tsarkake ta kamun a ci? Shine mala yake ce idza hasanat hatta zawalu anha ismul jallala, idan aka tsare ta har ta fita daga sunan jallala, ta zama ba cikin dabbobi wanda suke cin kazanta ba, wannan ta zamanto cewa wato dabba mai tsarki kenan. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar annahu qala, yana cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alal luhumul jallala wa albaniha, ya ce ya hana annabi sallallahu alaihi ya hana cin naman jallala, dabba mai cin kazanta, da kuma shan nononta. Wa qala aidan yurfa'u Akwai hadisi da aka kawo kuma marfu, ya ce anil jallalati fil ibli an yarkubu alaiha aw yashrabu albaniha. Yace dabba wato wadda take cin raƙuma, wadda take cin bayan gari, wato ƙazanta, cin namanta bai dace ba, haka kuma shan nononta bai dace ba. Wa kana radiyallahu anhu idza arada an akula aljallala jalasaha salathan. Idan mutum yana so ya ci dabba wadda take cin ƙazanta, kuma dabban halal ne a cita, to akwai bukatan idan mutum zai yanka ta sai ya kulle ta kwana 3 bata ci ƙazanta ba, abin da yake ta ci kuma ya riga ya fita, sai mutum ya yanka ta. Shine ma'anan jalasaha salasan, ya ajiye ta wato kwana 3. Wa an ba'adu, wasu kuma suka ce fil ibli arba'an yawman, idan raƙuma ce dole a kulle ta kwana 40 ba ta cin wannan ƙazanta kamun a yanka ta. Wa fil ganam, idan kuma raguna ne wato saba'ata ayyam, kwana guda 7. Wa fid dajaja salasa ayyam, idan kuma kaji ne kwana 3. Kaga wannan wani abu ne, fiqihu ne mai sauƙi wanda mutum zai ta samun matsala. To ga agwagwa tana cin bayan gari ko kuma kaza, ya za a yi da ita? Kaga wayannan kaji ne, sai a kulle su kwana 3 kawai shikenan, ana ba su dawa da abincin da ya kamata wanda yake ba kazanta ba ne. Idan suka yi kwana 3 sai a yanka, sun zamanto ba najasa ba. Hakan nan kuma idan ya kasance raƙumi ne za a kulle shi kwana 4. Idan kuma rago ne yake cin ƙazanta ana so a yanka shi, sai a kulle shi sati guda kamun a yanka shi. Wannan shine wato tsarkinsa. Sannan lahamul khinzir, wato na 10 kenan, naman alade shine ake kira lahamul khinzir, najasa ne ƙaulan wahidan, inji malam, li sarahati qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki cewa wato daga cikin abin da Allah ya haramta wato lahamul khinzir, nama alade na ciki. Wato nama alade na ɗaya daga cikin abin da yake cinsa haramun ne, sai da shi haramun ne, mansa ba haramun ne. Yana daga cikin abin da ya sa shari'ar musulunci ya hana mutane cin nama alade, saboda yana daga cikin hatsari wadda asbatal ijazat annal lahamul khinzir asiran mudahham, wato yana da mai wanda baya digesting a jikin ɗan adam. Shine dabbar da aka samu idan aka yanka shi shi kadai mansa na iya soya shi, nama alade kenan. Sannan kuma da zaka samu nama alade a yanzu hakan nan, ka ɗora shi akan plate, ka sa masa lemun tsami, zaka ga tsutsotsi suna fita a jikin wannan. Wayannan tsutsotsi din ana kiransu buwaidat, wato parasite ne, suna shiga jikin ɗan adam, sannan kuma suna tasiri a jikin ɗan adam, suna iya girman da ya kai 90 to 95 centimeters a jikin ɗan adam. Sannan kuma yana sanya duk mutumin da yake cin nama alade da ya zamanto ba shi da kishin matarsa. Wannan ƙwayoyin cuta worms ne, wato wannan worms ɗin suna iya cutar da ɗan adam a cikin rayuwarsa. Sannan duk mutumin da yake cin nama alade dai zamanto bai da kishin matarsa, kamar da alade bai da kishin matarsa. Wato na daga cikin sharrin cin nama alade shine duk mutumin da yake cin nama alade zai zamanto ba shi da kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da bai kishin matarsa kuma ba zai shiga aljanna ba. Ita alade kuma tana da wani ɗabi'a wadda duk sauran dabbobin duniya ba su da shi, shine idan ta aihu nononta ko ɗan wani dabba zai iya sha, amma ba kowace dabba ban take da ɗan wani dabba ɗan uwansa ya sha nononta, sai alade kaɗai yake da wannan ɗabi'a. Muna fata Allah ya tsare mu da sharrin cin nama alade. Ƴan uwa musulmai, na 11 wato alhamru, giya, wa huwa najasun ala rajih, shi kansa giya najasa ne, maganan da ya fi rinjaye a wajen malamai gaba ɗaya, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki: ya ayyuhal ladhina amanu innamal kamru wal maisiru wal azlamu rijisun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah maɗaukakin sarki na gaya mana cewa ya ku wanda kuka yi imani, lallai shi giya, wal maisiru da caca, wal azlamu da kibau, rijisun min amali shaitan, dukkan su kazanta ne daga cikin ayyuka ne na shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi ko da ku samu babban rabo. Kenan kaga shi kansa giya haramun ne. Wa jamahirul ulama ala anna al-kamru bi nafsi bi najasati ainihi, wato shi karan kansa giyan din a idon kansa, wato annal kamru bi najasati ainihi, shi karan kansa haramun ne. Saboda hakan nan shi giya kada mutum ya nisance shi, saboda Allah maɗaukin sarki ya zamanto ya sanya shi haramun, ya zamanto kuma najasa. Sai malam ya kawo mana babi na gaba wanda zai magana kai, shine babin da ake kira sunanul fitra. Idan aka ce sunanul fitra, hiya sunanul anbiya salawatullahi alaihim, shine sunna na annabawa, Allah ya ƙara musu daraja gaba ɗayansu. Ya ce wa qad amara bil iktida'i bihim, wadda Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da bin sunnonin annabawansa, Allah ya ƙara musu daraja. Ya ce ula'ika alladhina hadallahu fa bihadahum muhtadun. Ya ce wa'annan su ne shiryayyu, kuma da shiryansu ya kamata mu yi koyi. Hadisi ya inganta daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata daraja, ƙalar take cewa ƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa asharatun min alfitra, abubuwa 10 suna daga cikin tsarki. Idan aka ce alfitra ana nufin tsarki. Sai ce ƙasu sharibi, wato datse gashin baki, ba aske su ba, datse su a daidaita su da kan leɓe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa ifa'ul lihiya, da cika gemu, wasiwak. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amfani da asuwaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na huɗu al-istinshaqul ma, wato sheƙa ruwa a hanci, wa qattul azfar, da yanke farce, wato na biyar kenan. Na shida wa gaslul baramij, wato da wanke dukkan inda mahaɗa ya haɗu. Sannan sai ce wa riqil ilbi, da cire gashin hamata, wa halqul aniya, da aske gashin gaba, wa inqisa'ul ma, da yawan amfani da ruwa lokaci zuwa lokaci. Wa'annan su ne abin da ake kiransu sunanul fitra. Wasu malamai sai suka ƙara da cewa alfitratu khamsun, wato tsarki abubuwa guda biyar ne: al-iktitan, kaciya, wal isti'dad. Idan aka ce al-isti'dad huwa idalatu sharil aniya, shine aske gashin gaba, wa qassu sharibi, da aske gashin baki, wa taqlimul adhafir, da yanke wato farata, wa naqlu tibbi, da cire gashin hamata. Wani hadisin ya kawo guda biyar, wani hadisin kuma ya kawo wato guda 10. Allah ya sa mu dace. Wayannan abubuwa ga sunan muna kallon su kaman wasu abubuwa ne wanda suke ƙanana, amma kuma sunnoni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman kamar da ake cewa wato wannan kasu sharibi, aske gashin baki, wato a datse shi a daidaita shi da leɓe. Idan ka bar gashin bakinka zako-zako hakan nan bai da daɗi, ko da abinci ka zo ci kana kawo kamun ka sa ka sha ruwa, gashin bakinka ya shiga cikin wani, watakila akwai dotti da ya ɗauka da ƙura da ka ba mu wani kuma ya sha wannan ruwa, kaga sai ya zama to kazanta. Sannan ifa'ul lihiya, cika gemu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tai mana magana akan gemu, ya ce ifa'ul lihiya, ku cika gemu, kalaful majus, ku saba wa mushrikai, wato ku saba wa yahud da nasara. She yanzu kuma kaga lokaci ya kai ga sai ga mutum ya bar gashin bakinsa zako-zako, ya kalafa wa Annabi, sannan kuma ya bi Yahudawa, sai ya aske gemunsa. Cika gemu sunna ne na annabawa. Hatta ko da Kiristoci da suke zana Annabi Isa ba su taba zana Annabi Isa alaihi salam ba gemu ba. Saboda haka gemu sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasiwak, idan aka ce asiwak ismul jins ne, duk abin da zai cire maka dotti a haƙorinka sunansa asiwaqu. Kama idan da makilin za ka yi amfani da brush, ko za ka yi amfani da wani chemical ko toka ko gawayi, ko ka yi amfani da itace ɗanye ko bushashe, wannan sunansa asiwak. Sai al-istinsaqul ma, shaƙa ruwa a hanci saboda cire dottin da yake cikin hancinka, tsafta ne daga cikin tsafta na musulunci. Sai wato waqasul adhafir, yanke farata. Wato ana bukatan mutum yayi wannan ayyuka din, aƙalla yanke farce a duk kwana 40, da aske gashin hamata, da aske gashin mara a cikin kwana 40 mutum ya wannan, saboda kada ka shigo cikin mutane kana tsami, farcen ka ka bar shi zako-zako. Idan ka zo da ka yi ɗaukan cuta lokacin da ka zo cin abinci, ka sa wa kanka cutan kwalara ko wani abu. Allah ya sa mu dace. Wanda yake tabbatar mana cewa wato sunna na fitara su ne yin amfani da wa'annan abubuwa kamar yadda Malam ya jero mana su, haka kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana wannan su wa'annan abubuwa. Na 11, sai Malam ya ci gaba da magana kan cewa tarku shaiba, wato barin furfura. Shi kansa furfura ni'ima ne daga cikin ni'imomi wadda Allah maɗaukakin sarki yake ba wa bawansa, ba kowa ke samu yi ba. So da yawa zaka ga mutum ya samu furfura amma yana ta damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sinnu tarku shaiba wa yakrahu tafriquhu, wato yana daga cikin sunna wato mutum ya bar furfura sannan kuma ya bar aske shi, ya bar shi a yadda yake.
Hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa daraja, ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa la tanfi'u shayba ma min muslimi yashibu shaybatan fil islam illa kana lahu nura yawmal qiyama. Yace kada ɗayan ku ya damu da cewa furfura ya fito masa zai aske shi ko me. Yace babu wani musulmi wanda zai tsufa musulunci har ya furfura face wannan furfura ya zamanto masa haske ranar tashin kiyama. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu tsufa mai albarka, ka sa mu yi furfura a cikin musulunci ya zamanto mana haske ranar tashin kiyama. Akwai hadisi da ya inganta yana cikin littafin Muslim, hadisin Anas dan Malik, ya ce kunna nakarau an nasta'ifu rajulu sha'ruhu bayda wa min ra'sihi wa lihiyatihi. Yace da can muna kin gemu mu ya zamanto fari da gashin kanmu, wa yustahabbu taghayyiru shayba bil hana'a wal humra. Babu laifi mutum zai iya canja kalan gashinsa idan ya zamanto fari da lalle ya zamanto ja ko wani kala. Abinda dai ba a buƙata kada mutum ya fenta kansa da dye ya zamanto baki, don wannan ya saba makarantar addinin musulunci. Amma don mutum ya sa lalle ya zamanto ja, wannan babu laifi a ciki. Sannan sai abu na 12, malai yake ce mana ikramu shahar, wato girmama gashi. Gashi na daga cikin ni'imomi wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam. Kamar hadisin da yake cikin littafin Abu Huraira yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana lahu sha'run falyaksir falyukrimhu. Duk wanda Allah ya bashi gashi to yayi ƙoƙari ya girmama wannan gashi din, ya dinga jara shi yana taje shi. Musamman kuma abun da ya shafi mata, ba a buƙata mace ta aske gashin kanta sai dai in ya zamanto da buƙata na yin haka din. Allah ya sa mu dace. Daga baya malam sai ka mana babi na gaba wanda yake magana akan adabul qada'ul haja, yadda ake biyan buƙata a cikin banɗaki ne ko a waje ne. Malam zai mana bayani cikakke. Yace li qada'ul haja adabun, ya ce lalle yanayin biyan bukatan mutum a cikin banɗaki ko a cikin gidansa akwai bukatuwa, wato suna da ladabi. Yambagi alal muslim an yu'addiba biha, wanda ya kasance musulmi duk inda yake yayi koyi da wannan ladabi na shiga banɗaki, wato saboda muhimmancin wa'annan abubuwa. Malam sai ya jero mana laduban shiga banɗaki kamar haka. Yace na farko, an yustahabbu ma fihi ismullahi, wato Allah yustahabbu ma fihi ismullah, wato ba a buƙata mutum ya shiga banɗaki da abin da akwai sunan Allah a jiki, ko da zobbe ne ko littafi ko wani waya haka fiskan an rubuta sunan Allah, ba a buƙata mutum ya shiga cikin banɗaki da shi, illa kafa alaihi siga liqaulihi ta'ala wa man yu'azzim sha'airillah fa innahu min taqwal qulub. Lalle yana daga cikin wuraren bauta na Allah, wato ana girmama su saboda ya ce fa innaha min taqwal qulub, yana daga cikin wannan shi yake sa zuciyar mutum ya ji tsoron Allah. Abu na biyu, an ya ta'addi anin nas, wato ya guji inda mutane za su dinga kallon sa tsirara, wa yastasara anhu, ya nemi abun da zai suturta masa jikinsa, li alla yasma'a lahu sautan, kada wani ma ya ji sautin abun da yake a cikin banɗaki, aw yashma'a lahu rihan, ko kuma ya ji warin abun da yake fitarwa. Fa an ya'ala, an karɓo hadisi daga Abi Ya'ala an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yake cewa kana idza zahaba ila al-ghaid abad, ya ce idan ɗayan ku ya fita dai je bayan gari to ya nesanta daga idon jama'a. Wannan kaga ladabi na farko kenan. Idan mutum zai bayan gari to ya nisanci inda mutane suke. Idan ko yana cikin banɗaki ne ya kiyaye inda mutane ba za su ji sautin me yake yi ba, kuma ba za su ji warin abin da yake fitarwa ba. Haka kuma hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda yake cikin Sunan na Ibn Majah, hadisi na 272. Wato Jabir bin Abdullahi yake cewa kharajna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin, wata rana mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani tafiya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la ya'ti bi baras hatta yaghdi fala yaraddi. Yake cewa muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tare da mu, wato da ya tashi biyan bukatan sai da ya nisanci idon al'umma. Na uku, abin da ake buƙata, Allah ya kula inda dukulihi fi bina'in inda tashmiri siyabi alqada, wato Allah ya kulu inda dukulu fi bina, wato ba a buƙatar mutum ya shiga wurin da yake buɗaɗɗe inda za a dinga ganin sa. Wannan ma yana daga cikin wannan. Sannan lokacin da mutum kuma zai shiga, yana daga cikin ladabin ɗin, idan waje ɗin rufaffe ne, banɗakin da zai amfani da shi, ya ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal kaba'ith.
Ana buƙatar duk inda mutum zai shiga, wato ya shiga inda yake wato rufaffe. Sannan in ya zo shiga kuma ya yi addu'a ya ce Allahumma inni bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal kaba'is. Sannan kuma sai ya fara shiga da kafansa na hagu. An karɓo hadisi daga Aliyu ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sitru ma bainal jinni wa auratul bani adam idza dakala, wato idan da su shiga banɗaki, ya ce an ya ƙula bismillah. Shi yasa so da yawa za ga mutum ya shiga banɗaki sai kaga an ce ya faɗi, ko a ce ta shiga banɗaki sai a ce ta faɗi. Me ya kawo wannan? Rashin bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen shiga banɗaki. Wato banɗaki wani waje ne na zaman aljanu, suna taruwa a wannan waje, waje ne inda suke cin kasuwa, waje ne inda suke jin daɗin zama a wajen ɗin. Saboda haka idan mutum ya zo shiga, abin da yake labule tsakanin mutum da wannan waje ɗin, idan ya ce bismillahi, sai aljani idan musulmi ne sai ya juya baya, idan kuma kafiri ne sai ya gudu ya bashi waje. Amma idan mutum ya ki kuma yi wannan addu'a bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal kaba'isi, ƙarshe yana shiga sai ya samu aljani, aljanin sai ya make shi. Idan ya make shi kuma sai kaga ya faɗi yana kuma fama da cuta. Wannan kuma shi ya jawo kansa saboda rashin bin sunonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a buƙata. Kuma abu na huɗu, Allah ya rufa sabuhu idza kana kharijal bina, wato ba a buƙata mutum ya cire tufafinsa a halin da yake biyan buƙata idan waje buɗaɗɗe ne, hatta ya duno min al'ardi, har sai ya sunkuya zuwa kusa da ƙasa. Idan a waje ne, buɗaɗɗe waje ne, kar ka cire kayanka lokacin da aka biya buƙata, kana kwaɓe wandonka kana sunkuya sai ka zo gab da ƙasa kamun nan ka kwaɓe wandonka. Hakan na abin da ake buƙata kenan. Sannan yana daga cikin ladabi wato na biyar, ya harimu ta'amidul istiqbalul qibla, an hana mutum ya fuskanci alƙibla lokacin da ya zo biyan bukatansa ko kuma ya juya mata baya. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza ataitukumul ghaida, idan kun zo biyan buƙata wato yin bayan gari, fala yastaqbilul qibla, kada ku kalli alqibla, wala tadbiruha bawlal, wala tadbiruha, kuma kada ku juya mata baya, bil bawli wal ga'idi, ko wajen fitsari ne ko wajen bayan gari, kada mutum ya baya, kada ya kalli alƙibla kuma kada ya juya alƙibla baya, lakin sharqan au garban, sai dai mutum ya kalli kudu ko ya kalli arewa a wajen mu. Amma sharqu da garb da ake nufi a can, sai dai mutum ya kalli gabar da yamma. Wannan ana magana da waɗanda suke alƙibla ƙibla namu ba. Mu yanzu sai dai mutum ya kalli kudu ko arewa, ba zai kalli gabar ko yamma ba lokacin da yake biyan buƙata. Yana daga cikin sunnoni wato na abin da ake buƙata na shida na kusa da ƙarshe wato a darasinmu na yau, wato mutum ya nisanci inda mutane suke zama, wato inda suke zama mutum ya guji biyan bukatarsa a wannan waje. Saboda hadisin nan na Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa daraja, ke cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa ittaqul mala'ina, ku ji tsoron inda ake yawan tsinuwa. Salasa, manzon Allah sau uku yana faɗan wannan magana ɗin, ku nisanci inda ake tsinuwa. Ina ne inda ake tsinuwa? Duk inda mutane suke zaune, mutum ya zo ya yi bayan gari a wajen, duk wanda ya zo wucewa sai ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan kaza, wanda ya zo wucewa ce Allah ya tsine wanda ya wannan kaza. Kaga sai ya jawo mutum har ka samu wanda Allah yake amsa addu'ansa. Daga nan sai mutum ya zo ya shigar da kansa bala'i. Da fata abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. Kada ku manta muna tare da Sunna TV a cikin wannan darasi namu na Fiqhul Muyassar. Ku biyo mu a darasin mu na gaba. Da fata Allah ba mu ladan abin da muka karanta, ya ba mu ikon aiki da shi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح روائح الريحان لا أزكى ولا أطيب، ويشدو الطير في البستان لا أندى ولا أطرب. تفوح
All across ocean and